Shawara ta ta biyu shine waɗanda za su yi zanga-zanga, mu dai kowa ya san matsayinmu akan zanga-zanga, ba mu yadda da shi ba, ba ma goyon bayansa, kuma ba za mu shiga ciki ba. Kuma wallahi iya fahimtar mu kenan, kuma akan wannan Allah zai tsaye da mu ya mana hisabi. Iya abin da muka fahimta kenan, kuma Allah zai tambaye mu akan wannan matsaya da muka tsaya a kanta. To amma abin da nake ba da shawara, waɗanda da su yi zanga-zanga, gwamnati kar ku sa ƙarfi a cikin abu, kar ku sa ƙarfi a cikin abu. Inda kuma ɗazu nake gani in ya inganta, Inspector General of Police na ƙasa yake cewa in dai zanga-zangan ta lumana ce, za su iya ba da tsaro wa masu zanga-zanga. To shawara ta, kar ma ku bari a je zuwa gayi balle ku ba da tsaro. Ku ɗauki matakin warware matsalar da jama'a suke ciki. Duk abin da ƙasar take ciki, duk abin da ƙasar take da shi, in da ku saka wajen warware wannan matsalar, wallahi ku saka ta. Ku zauna ku nemo mafita take a warware matsalar kafin a ce a je zanga-zanga ku ce za ku ba su kariya in ta lumana ce. Ku warware matsalar a zauna lafiya. Wannan shawara ce. Ku dawo ku kalli abu. Ana cikin maganan gwamnati ta ba mu kowace jihar tirela 20-20 na shinkafa. Don Allah, tirela 20, waɗanda suke cikin wannan yanayi, idan kowa a tafin hannunsa za a zuba mishi, wani zai samu? Jama'a mun fahimta? Don Allah, da majalisunmu na dattawa, da na wakilai, da gwamnoni, da na jihohi, da shugaban ƙasa, da ministocinsa, duk abin da ake kira gwamnati, ku zauna ku kalli abin nan a samar da mafita. A samar da mafita. Ku kalli ƙasar, ku kalli al'ummarku. Ku kame hannunku daga ƙona dukiyar bayin Allah. Ku kame hannunku daga zub da jinin bayin Allah. Ku kame harshenku daga shiga mutuncin barrantattu. Ka sani, idan Najeriya abinci taɓa jinin wani, ka zub da jinin wani, kar ka shiga mutuncin wani wadda bai ci maka ba, bai sha maka ba. Muna kira ga masu wadata, waɗanda suke da dukiya, ku shigo cikin wannan al'amari. Ku shigo cikin wannan al'amari. Babu lokaci da ciyarwa ya fi tsada irin wannan lokacin. Allah ya ce, au it'amun fi yaumin dhi masghaba. Allah ya ce ko kai ciyarwa a lokacin da ake tsananin bukatan abinci. Yatiman za maqraba, ko ciyar da marayu makusanta waɗanda suke na jininka ne. Au miskinan za mataraba, ko ciyar da miskini da yake cikin talauci. Allah ya ce wannan shine kutsawa a cikin hanya mafi tsauri da wahala da take cikin duwatsu. Allah ce falaqata hamal akaba. Allah ce me yasa ba za ku bi wannan hanya ba? Kamar wani ne ya ce Allah menene wannan hanyar? Ya ce tsananin buƙata. Waɗanda kuke da sto-sto na abinci, don Allah ku buɗe sto ɗinku, ku rage abin da kuke bi na riba, ku sayar ma al'umma. Halin da ake ciki, halin da ake ciki ya wuce yau a ce za ka iya ba da gudumawa amma ka kame hannunka. 'Yan kasuwa, ku fidda abin da kuke da shi, ku rage farashi ma al'umma.
Alal aƙalli ka ɗauke ribar da za ka ci, ka mai da kuɗinka, ko ka bi wani ƙanƙanin riba domin sassauta wa al'umma halin rayuwa da yau suke cikinsa. Ina kira da nasiha ma talakawan ƙasa, wallahi ku koma zuwa ga Allah. Koma zuwa ga Allah. Baka da gata bayan Ubangijinka. Kuma duk abin da ya kamata kai talaka a ce ka ɗau izina a ƙasar nan yanzu, ya kamata a ce ka ɗau izina. Ya kamata a ce ka ɗau izina. Da yawa ba su so a yi magana akan komawa zuwa ga Allah, kuma matsalar banda Allah akwai mai maganinta? Babu mai maganinta. Ba mai maganinta bayan Allah. Muna roƙon al'umma don Allah kowa ya yi abin da ya dace a matsayinsa. Kowa ya yi abin da ya dace a matsayinsa. Kowa ya yi abin da ya dace a matsayinsa don zaman lafiyarmu, zaman lafiyar al'ummarmu, zaman lafiyar ƙasanmu, samun amincin rayuwarmu da kuma kyautata goben bayanmu. Duk duniya ba wata ƙasa da za ta zo ta gyara mana ƙasarmu. Duk ƙasar da kaga ta kyautatu, 'yan ƙasar su suka kyautata ƙasarsu. Ba wata ƙasa da za ta zo ta gyara muku ƙasarku, dole ku ne za ku tashi ku yi aiki tuƙuru domin kyautata rayuwar al'ummarku. Muna ƙara kira ga gwamnati, ku yi abin da ya dace, ku yi abin da ya dace, ku yi abin da ya dace. Kar ku bar wannan matsalar da kuke da hanyar magance ta, ku bar ta ta zama matsala. Fuel subsidy is gone. In ya ce fuel subsidy is back, magana ya kare. Haka ne, ya kare ko bai kare ba? Ya kare. Ya kare. Dukiyar nan dukiyar al'umma ce. Duk yadda kai a fasalinka da lissafinka kake so ka gyara, in su sun ce ga abin da suke so, ba demokaradiyya ba kenan? In 'yan Najeriya sun ce bajet ɗin ƙasansu kwaɗi suke so a sayo musu, a demokaradiyya kwaɗi za a kawo musu. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Idan sun ce ga abin da suke so, kun ce gwamnati ce ta mutane da aka yi ta domin mutane, kuma mutane ne za su gudanar da ita. To idan grant ɗinsu suka ce a sayo musu kwaɗi, dole in dai demokaradiyya na ka sayo musu kwaɗinsu. To ga abin da yake damunsu, don me da ka musu abin da ba shi ba ne suke so? Jama'a mun fahimta? Da haka aka yaudari mutane, su masana ce ai subsidy waɗansu tsirarun mutane ne suke ci, talakawa ma ba su san amfaninsa ba. Yanzu akwai talakan da sai ce bai san amfanin subsidy ba. Yanzu kai ba da ka gwammaci wancan tsirarun su yi ta cin abin da za su ci a dawo maka da shi ba? Muna roƙon Allah ya zaunar da ƙasarmu lafiya. Allah ya saukar da aminci cikin ƙasarmu. Allah kuma ya kame hannun maɓarnatanmu da wawayenmu. Allah ya tabbatar da mu akan alkhairan duniya da lahira. Allah ya sa waɗannan abubuwa su zo su wuce a cikin aminci. Allah kuma ya saukar mana sauƙi da aminci.